علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce kulka ce man rabbus samawati wal ard, wane ne ubangijin sammai da kasai? Qulillah, ka ce Allah ne. Kul, ka ce afattakhastum min dunihi awliya, to yanzu za ku riki wani kuma bayan shi su zama majibinta lamarinku, su zama abin ƙauna gare ku. La yamlikuna li anfusihim naf'an, ba sa mallaka wa kawunansu wani amfani, wala darran ko cutarwa. Kul, ka ce hal yastawi al'a'ma wal basir, shin makaho da mai gani za su yi daidai? Am hal tastawi zulumatu wan nur, ko dufai da haske za su yi daidai? Am ja'alu lillahi shuraka, ko sun sanya wa Allah abokan tarayya ne, khalaqu ka khalqihi, da suka yi halitta kamar halittar Allah. Fatashabaha al-khalqu alaihim, halittar ta musu kamanceceniya, ta rikice suka kasa ganewa. Qulillahu khaliqu kulli shay, kace Allah ne mahaliccin dukkan komai, wa huwa al-wahidu, shine shi kadai bai da abokin tarayya, al-qahhar, kuma wanda yake mai ƙarfi mai rinjaye. A wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai shi. Saboda waɗannan mushrikai da wannan aya take musu magana, sun yi imani da cewa Allah ne ya halicci sama, sun yi imani da cewa Allah ne ya halicci ƙasa, shine Ubangijin sammai, shine Ubangijin ƙasai, shine yake jujjuya al'amura a cikinsu. Amma duk da haka suka riƙi wasu ababen bauta koma bayan Allah, suna bauta musu. Kuma waɗannan ababen da suke bauta wa ɗin nan ba fasa iya amfanar da kawunansu, balantana su amfanar da wasu. Ba sa iya cutar da kawunansu, balantana su cutar da wasu. Ma'ana ba sa iya ije wa kansu cuta, balantana su ije wa wasu. Shin za a daidaita wannan da Allah Maɗaukakin sarki wanda kun yi imani shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasa, shi ne ya samar da abin da kuke ci da abin da kuke sha? Shi ne Allah ya ce kulka ce musu man rabbus samawati wal ard, waye ubangijin sammai da kasai? Wanda mun san amsar da suke bayarwa shine sukan ce Allah ne. Qulillahu, ka ce Allah. Su ma kuma sun yarda da haka, sun yarda da cewa Allah ne ya yi sama, sun yarda da cewa Allah ne ubangijin ƙasa, sun yarda Allah ne ya samar da waɗannan halittu. To kul, ka ce afattakhaztum min dunihi awliya, yanzu za ku riƙi kuma bayan shi wanda ya wancan aiki, ku riƙi wasu ababen bauta, ababen ƙauna, ababen so, la yamlikuna li anfusihim, ba sa iya mallaka wa kawunansu, ba wai su mallaka muku ba, kawunansu ba sa iya mallaka wa kawunansu naf'an, wani amfani. Waɗannan gumaka da suke bautawa ba su iya amfanar da kansu, wala darran, ba su iya mallaka wa kansu, ije wa kansu wata cuta. To wanda bai iya maka ba, yaya zai iya wani? Laraba na cewa faqidu shay'i la yutihi, wanda bai da abu bai iya bayar da shi. Mutumin da ba zai iya kare kanshi ba, to ba zai iya kare wani ba. To haka nan mutumin da ba zai iya ije wa kansa cuta ba, to bai iya ije wani. To shine Allah yake cewa Wannan abu ne da za su yi tunani a kai. Sannan ka ce qul hal yastawi al-a'ma, shin makaho zai yi daidai wal basir da mai gani? Al'ama a nan ana nufin kafiri wanda ba musulmi ba, wanda zuciyar shi ta makance, baya ganin gaskiya, bai imani da gaskiya ba. Shin wannan zai yi daidai da albasir wanda yake musulmi mumini mai gani? Da haka duk wanda ya zan baya kan addinin musulunci, bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to wannan tamkan makaho ne, tamkar baya gani. Da haka makanta ba ita bace makanta ido, makanta ita ce makanta zuciya. Sai Allah ya ce am tastawi zulumatu wan nur, ko duhu dubbai za su yi daidai da haske? Ma'ana babu yadda za a yi kafirci ya daidai da musulunci, babu yadda za a yi bid'a ta daidai da sunna, babu yadda za a yi shirka ta daidai da tauhidi. Duk waɗannan abubuwa ba za su haɗu ba. To haka nan ma kuma ba zai yiwu ka haɗa Allah da wasu ababen bauta ba. Sai Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka, ko sun sanya wa Allah abokan tarayya ne. Khalaqu ka khalqihi, da suka yi halitta irin ta Allah, suna da wasu ababen tarayya ne waɗanda suka yi halitta irin halittar Allah Maɗaukakin sarki. Fatashabaha al-khalqu alaihim, halitta ta rikice musu, suka kasa gane wace ce ta Allah, wace ce ba ta Allah ba. Babu duk wata halitta da gani ta Allah ce. To in ko ba wanda yake halitta irin ta Allah, dan me za a bauta wa nan Allah? Shi sa Allah ce qulillahu, ka ce Allah ne khaliqu kulli shay. Qul, ka ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah ne ya halicci dukkan komai. Duk abin da gani Allah ne ya halicce shi. Wa huwa al-wahid, shine guda ɗaya tilo, bai da abokin tarayya. Al-qahhar, kuma mai rinjaye mai ƙarfi, ba wani wanda ya isa ya rinjaye Ubangiji. Wannan aya kira ne ga waɗannan mutane da suke bauta wani Allah da su duba su dawo su bauta wa Allah wanda yake shine kadai mamallakin komai kuma wanda ya halicci dukkan komai. Sai Allah ya ce me? Anzala minas sama.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Na'am, Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar daga sama ko daga hadari girgije, ma'an ruwa. Fasalat audiyatun bi qadariha, sai magudanan ruwa suka kwarara bi qadariha, kowace gwargwadon abin da za ta iya ɗiba. Allah ya ce fahatamala sailu, sai wannan ruwan da yake kwarara ya ɗebo zabadan kumfa rabiyan mabayyani a saman ruwan. Ma'ana ga kumfa nan tana tafiya a saman ruwan, ruwan ya ɗebo wannan kumfa ta tashi. Wa mimma yuqiduna alaihi fin nar, da abin da suke hura wuta a kan shi, ibtigha'a hilya, dan neman kayan ado, aw mata'in ko kayan jin daɗi, zabadun misluhu, shi ma akwai kumfa a kan shi, akwai wani abin da yake ba shi ne abin da ake son ba. Sai Allah ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, haka Ubangiji madaukakin sarki yake buga misalin gaskiya da ɓanna. Fa amma zabadu, shi wannan kumfar da ruwa ya ɗebo, fa yazhabu jufa'a, sai ya tafi a banza ya ƙare, a waye gari babu shi. Wa amma ma yanfa'un nas, amma abin da zai amfani mutane, fa yamkusu fil ardi, sai ya zauna a bayan ƙasa, shi zai yi saura, shi zai tabbata. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, haka Allah yake buga misalai ga wanda suke da hankali don su gane. Wannan aya ta ƙunshi misalai guda biyu da Ubangiji ya buga mana wajen yadda gaskiya take tabbata da kuma yadda ƙarya take ƙarewa, ta lalace, ta gushe, ba ta tabbata. Sai Allah ya buga mana misalai guda biyu, ɗaya misali na ruwa, almisalul ma'i, ɗaya kuma misalin na wuta, almisalun nari. Wanda misalai ne da Allah yana buga misalai da su, ko ya buga misalai da su a cikin Alkur'ani a wasu wuraren.
Kamar cikin Suratul Baqara, aw kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'adun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Kun ga ana an buga mana misali da ruwa. Kafin wannan ayar Ubangiji ya buga mana misali da wuta. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Allah ya ce misalin kafirai kamar misalin wanda ya kunna wuta ne, ko suka kunna wuta sai da ta haska, sai kuma Allah ya tafiyar da hasken ya basu cikin duhu. Haka ko kuma misalin wanda yake tafiya cikin mamakon ruwa, ana zubar da ruwa ga tsawa, idan aka yi walƙiya ya ga hanya ya gaba da walƙiyar ta ɗauke sai ya tsaya. Kun ga nan ya buga mana misali da ruwa da kuma wuta. Haka nan Allah maɗaukakin sarki a wani gurin yana cewa wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba. Allah yana gaya mana ayyukan kafirai, ayyukan su ranar tashi alkiyama kasarabin, kamar kawalweniya ce. Kawalweniya shine abinda mutum zai hanga yayin da rana ta take, ya hangi kamar ruwa ne, sai ya je ta rabba ruwa bane, kurin alama ce ta ruwa. Kasarabin biqi'atin, kamar wata kawalweniya ce a can wani waje, ya hasabuhu zam'anu ma'a, mai jin ishirwa zai ɗauka ruwa ne. Kun ga nan misali ne na zafin rana, misali ne nari, domin ai ita kawalweniya tana samuwa ne idan aka yi tsananin rana. Bayan sai Allah ya ce au ka zulumatin fi baharin lujji. Allah ya ce au ka zulumatin fi baharin lujji. Sai Allah bayan wannan aya sai Allah ya ce ko kuma kamar duhu, duhu na duhu a cikin teku, saman shi ruwa, ƙasan shiga duhu. Kun ga nan misali ne na ma'i. To haka Ubangiji yake buga mana waɗannan misalan. A nan ma Ubangiji ya buga mana misal alma'i da misal annari. Na farko alma'i ya ce, Allah ya ce anzala minas sama'i, Allah ya saukar daga sama. As-sama'u anan ana nufin girgije, hadari. Allah ya saukar da ma'an ruwa, fasalat audiyatun bi qadariha, sai magudanar ruwa suka gudana kowace gwargwadon abin da za ta iya ɗauka. Wani magudanar ruwan babba ce, da haka ruwa mai yawa zai shiga ciki ya gudana. Wani hanyar ruwan ƙarama ce, da haka ruwa kaɗan za ta iya ɗiba. Kowanne ya ɗebi abin da zai iya ɗiba. To wannan misali ne na musulunci da gaskiya da ilimi. Da addinin musulunci ya zo, sai ma'ana wasu zukatan suka karɓi addinin, suka yi ilimi, suka karantar. Kaga kamar ruwa ne da ya zo, ma'ana magudanar ruwa suka ɗebi wannan ruwa ɗin. Da haka da suka karɓi wannan addinin, suka ilimi mai yawa ya shige su, suka amfana. Wasu zukatan kuma suna da kunci, ba su iya ɗiban abin a zo a gani ba. Sai suka ɗebi kaɗan, suka ɗan ba da iya abin da za su iya bayarwa. To sai Allah ce fatamala sailu, sai wannan ruwan ya kwashi zabadan kumfa rabiyan mabayyani, ma'ana ya zo da kumfa bayyananniya, ga ta nan ana gani, wanda in ka bi wannan kumfar kana tafiya, ƙarshe sai ka zo ka tara kumfar ga ta nan ta makale a nan, ta makale a can, ƙarshe sai kuma sai ga ta zagwanye ta ƙare, sai ruwan ne zai tabbata wanda zai amfanar da mutane. To haka nan da addinin musulunci ya zo, sai ya zamana wasu sun karɓi addinin, sun tafi da shi, sun amfanar, sun amfanu da shi. Wasu kuma da suka zo ba su karɓa ba, ko kuma suka ɗebi abin da bai kai ya kawo ba, ƙarshe shibohi suka zo suka lullube su, sai kuma aka wayi gari abin ma'ana ya zo ya ƙare. Ko kuma ka ce addinin musulunci ya zo, sai kuma ƙarya ta zo. Ƙarya ita ce kumfar. Da haka ƙarshe ana tafiya za ta zo ta zagwanye ta lalace, musuluncin ne zai tabbata, gaskiya ce za ta tabbata. Dama Bahaushe yana ta ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. To da haka za ga ta yi kumfa kamar ita ce ruwan, amma ƙarshe sai ta zo tafi. Sai Allah ya ce to misali na biyu, wa mimma yuqiduna alaihi finnar, abinda suke kunnawa a kan shi na wuta, yadda ake hasa wuta, a zuga wuta da zuga zugi, ibtiga a hilya, dan neman kayan ado, a zo a sanya tagulla ko a sanya zinare ko azurfa, sai a yi ta bashi, a yi tasa wuta, a yi ta zuga wuta, aw mata'in, ko neman wani kayan amfani. Allah ce zabadun misluhu, shi ma wannan akwai kumfa kwatankwacin haka. Domin lokacin da aka zo aka zuga wannan zinaren ko azurfa, to idan ya narke za a fitar da mai kyau ne, a fitar da mara kyau. To wannan kamar wancan misalin ne. To haka kuma lamarin yake. Sai Allah yake cewa kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Haka Allah yake buga misalin gaskiya da banna. Kamar yadda wancan abin mara kyau yake tafiya ya kare, gaskiya ta tabbata, to haka nan gaskiya ke tabbata, ƙarya ta ta kare.
Sai Allah ya ce, Allah yake cewa amma ma yanfa'un nas, abinda zai amfani mutane sai ya zauna fayamkusu fil ardi, sai ya zauna a bayan ƙasa. Ma'ana sai addini na gaskiya ya tabbata, shakka da yaƙini da shubha ƙarshen su duk za su ƙare. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, haka Allah madaukakin sarki yake buga misalai. Anan kamar yadda ne bayani, wannan shine abin da ayoyin suke gwadawa. Ibn Kasir, Allah ya ji kanshi da rahma, ya hakaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa ihtamala sailu ma fil wadi min udin wa dimna. Ruwa da yazo ya kwaso abin da yake cikin hanyar shi na wani kirare, na wani abin da ya samu ya taho da shi. Haka nan abin da ake ɗora a wuta na zinari da azurfa, shi ma zai zo ya fitar da datti. Sai Allah ya sanya dattin da yake fitarwa kamar kumfar ruwa. Wannan dattin daidai yake da wancan kumfar ruwa ɗin. Abin da zai amfani mutane kuma kamar zinari da azurfa, kamar wancan ruwan da zai yi amfani. To haka ma'ana gaskiya take da abin da ba gaskiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi ingantacce yana cewa inna masala ma ba'asani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Manzo Allah ya ce kwatankwacin abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi kamar sali ghaisin, kamar ruwa ne, kamar mamakon ruwa ne. Me yasa ake buga misali da ruwa? Saboda ruwa in ya sauka kowa yana samu, zai shiga gidan kowa, da mai mulki da mara mulki, da talaka da mai arziki, ruwa zai shiga ko ina. To haka abin da manzo Allah ya zo da shi kamar ruwa ne. Bayan nan kuma ruwa yana amfana kowa. Sai manzo Allah ce fa nafa Allahu bihi, sai manzo Allah ce asaba ardan, kamar ruwa ne da ya zo ya sauka kan wata ƙasa. Fa kana minha ta'ifatun qabilatil ma. A wannan ƙasar da ruwa ya sauka akwai ƙasa mai kyau da ta sha wannan ruwan, da aka yi ruwan ta tsotsi ruwan. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai ƙasar ta fitar da ciyawa, ta fitar da shuka mai yawa. To wannan haka zuciyar mumini mai ilimi da ya san abin da manzon Allah ya zo da shi kenan. Ma'ana ya karɓa abin da manzon Allah ya zo da shi, ya karɓa, ya amfani da wannan abin kuma ya amfanar. Kamar wannan ƙasa ce ta sha ruwan kuma ta bayar. Sai manzo Allah ya ce wa kanat minha ajadib, akwai ƙasar da take ita kuma tana da tauri, ita ba ta sha, amma amsakatil ma, ta riƙe ruwan amma ba ta sha ruwan ba, sai dai za ta riƙe ruwan. Fa nafa Allahu biha nasa, sai Allah ya amfani mutane da ruwan. Wannan kwatankwacin wanda zai ilimi, shi bai amfani da ilimin ba amma yana amfanar da mutane. Fasharibu, suka sha, wara'u, suka yi kiwo, wa saqau, suka shayar, wa zara'u, suka yi shuka. Sai manzo Allah ce wa asabat ta'ifatan minha ukhra, wani ruwan kuma ya je fada kan wata ƙasar, inna ma hiya qi'an, ita kuma fako ce, tsandauri ce. La tumsiku ma, la tumsiku ma'an wa la tumbitu kala'a, ita ba ta shan ruwan wannan ƙasar, ba za ta riƙe ruwan ba kai, sannan kuma ba ta ma fitar da shuka. Yadda ruwa ya zo ya dake ta haka zai batta. To wannan kamar zuciyar wanda ba musulmi ba, yadda musuluncin ya zo haka zai bar zuciyar faƙo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa zalika masalu man faqaha fi dinillah, wannan misalin wanda ya fahimci addini ne, wa nafa'ahu Allahu bima ba'asani, kuma Allah ya amfane shi da abinda ya aiko ni. Kun ga anan muna da sinfi uku. Sinfi na ɗaya wanda za su karɓi gaskiyar kuma su bayar da ita, kamar ƙasa ce da za ta sha ruwan a karan kanta kuma ta amfanar. Sinfi na biyu ba su kai wancan ba, za su karɓi abin amma ba zai amfane su ba, sai dai za su amfanar, amfanin su bai kai wancan ba. Sinfi na uku kuwa ba za su karɓa ba, ba za su amfanar ba, da haka yadda abin ya zo haka zai koma. Sai manzon Allah ya ce to misalin wanda Allah ya amfane shi da abin da ya aiko ne, wa nafa'a bihi fa'alima wa 'allama, ya sani ya sanar, wa mislu man lam yarfa bi zalika ra'san, da misalin wanda bai ma kula da wannan abin da manzon Allah ya zo da shi ba, walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, manzon Allah ya ce bai karɓi shari'a da aka aiko ni da ita ba. Kun ga wannan misali ne manzon Allah ya ba mu. Wani irin misali ne? Ma'i ne ko nari? Ma'i na ruwa ne manzon Allah ya ba mu. A wani gurin manzon Allah sai ba misalin nari. Manzon Allah yake cewa cikin hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya rawaito daga Abi Huraira, manzon Allah ya ce masali wa masalukum, misali na da ku, ka masali rajulin istawqada nara, kama wani mutum ne ya hura wuta, falamma adaa'at ma haulaha, da ta haska gefenta wutar ta kama, ja'ala al-firash ko farashu wa hadhihi ad-dawab allati yaqana fi an-nar yaqana fiha, sai irin waɗannan ƙwari faɗa wuta, sai suka zo suka bebe wuta suna faɗawa.
Suna fadawa ciki. Wa ja'ala yahjuzuhunna wa yaglibnahu fayaqhamna fiha. Sai shi kuma mutum ya ta ƙoƙarin ya kore su, yana ta kore kwarin su kuma suna zuwa, sai wuf su fada, shi kuma yana ta kade su. To manzo Allah ya ce fazalikum masali wa masalukum, wannan misali na ni da ku. Sai manzo Allah ya ce ana akhudhum bi hujazikum anin nari, ne ina riƙe da ma'ana gefen mayafanku ko wandunan ku, na riƙe kar ku fada wuta, ko kuma fataglibuni, kuna ƙoƙarin ku rinjaye ni, fataktahimuna fiha, ku fada a ciki. To kamar manzo Allah ya zo yana riƙe mu. To duk wanda ya bar abin da manzo Allah ya zo da shi, kamar ana riƙe shi ne ana kakka shiga wuta, yana sai na shiga, ana riƙe shi har ya je ya kubce ya fada. Wanda kuma riƙewar ta mai amfani sai ya dawo baya sai ya amfano. Kun ga nan manzo Allah ya buga mana misali nari. To haka duk lamarin yake. Kowanne zaka tarar cewa ita gaskiya ita take tabbata, abin da ba gaskiya ba kaucewa yake. Kuma mutane wajen karɓar gaskiya gida-gida ne. Akwai waɗanda sun karɓi gaskiyar kuma suna amfani da ita kuma suna amfanar da ita. Akwai wanda ba su karɓi gaskiyar ba kuma ba sa amfani da ita kuma ba sa karantar da kowa. To haka misalin mutane yake, kamar yadda manzon Allah ya buga wannan misali. Sai Allah ya ce mai lillazina stajabu li rabbihim.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ya ce lillazina stajabu li rabbihim, ga wanda suka amsa wa ubangijinsu suna da alhusna mafi kyau, sakamako mafi kyau. Wallazina lam yastajibu, waɗanda ba su amsa ba, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da sun mallaki abin da ke bayan ƙasa gaba ɗaya, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin shi, lafta bihi, da sun ba da fansa da wannan abin. Ula'ika lahum su'ul hisab, waɗannan suna da mummunan hisabi. Wa ma'awahum jahannamu, makomasu ta jahannama, wa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa idan ta zama ta jahannama. Wannan aya Ubangiji madaukakin sarki yana ba mu labarin wanda suka amsa kira, suka yi imani da Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin abin da ya zo da shi, suka gaskata abin da manzon Allah ya zo da shi. Allah ya ce lillazina stajabu, ga wanda suka amsa li rabbihim, ga ubangijinsu, ma'ana suka bi Allah, suka bi manzon Allah, suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga manzon Allah, suka gaskata abin da manzon Allah ya zo da shi, suka gaskata abin da ya ba da labari, suka aikata abin da ya yi umarni. Allah ya ce suna da alhusna, sakamako mafi kyau. Labazin alhusna ya fi alhasana. Alhasana kyakkyawa, alhusna mafi kyau, wanda ya fi alhasana kyau. To Allah zai ba sakamako da ya fi nasu kyau. Dama Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Sai Allah ya ce me? Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Mafi kyan abin da suke aikatawa. Alhusna nan ita ce aljanna. Allah zai ba su abin da sakamako da yafi kyau. Amma wanda ya zalunci fa, wanda ya ba da baya fa, amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu ko thumma yuraddu ila rabbih fa yu'azzibuhu azaban nukra. Wanda dai ya zalunci, ya ba da baya, ƙin imani, ya ƙaryata, Allah ce za mu azabta shi, sannan mu mai da shi zuwa ga ubangijin shi. A nan duniya ya wahala, ko a kabari ya wahala, sannan ya koma lahira kuma ya game da azaba a baƙe. Allah yana gaya mana ya waddul mujrimu ko law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani, ci ina ma ya ba da ƴaƴan shi a ƙyale shi, wa sahibatihi wa akhihi, ya ba da matan shi da ɗan uwan shi, wa fasilatihi allati tuwi, ya ce ina ma a karɓi kabilar su gaba ɗaya shi a ƙyale shi, kai wa man fil ardi jami'an, ya ba da duk wanda ke bayan ƙasa ma, kowa in ya so ya shiga wuta shi ya shiga aljanna, saboda irin abin da zai gani. Ana Allah yake cewa ula'ika lahum su'ul hisab, wannan suna da mummunan hisabi. Menene su'ul hisab? Shine za a yi musu hisabi keke da keke. Dan hisabin da za a yi wa mu'minai ranar tashin alkiyama hisabi ne na gata.
Idan mutum ya zo, za a duba ayyukan ne sama-sama. In an duba sallah ta gyaru, to sauran ayyuka ma ya tsira. Shi yasa da.